Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Mun tashi mun rayu a cikin wannan ƙarya cewa akwai rashin fahimta, gardama da kuma ra'ayi a cikin addinin musulunci, balle ma wanda na ƙarshe. Za mu ce suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya ‘yan uwana musulmi, idan kuna son gaskiya, kowa ya rage girman kai ya ɗauke. Kuma idan rana ta fito, kun san cewa ba shakka hadari bai iya kare ta, kuma in dare yayi kuma ba sauran rana. To duk abin da kuke yi Allah na ganin ku, ya ƙyale ku ne, amma kun san sauran akwai nadama. Ga wani littafi Al-Mufradat fi Garibul Qur'an, na saye shi a Ingila kamar shekara 10 da suka huce. Shi bugu ne na shekara 2012 wa 2012, kuma shi ne bugu na farko. Abinda aka fito na saidawa 21,874, 21,000 ga duk musulman duniya. Da Allah ku ga irin rashin iliminmu, sai jaye tsiya da son girma. Akwai wata kalma wadda nake nema in san ma'anarta da ha'un. Na manta ko ha'un ne ko menene. Sai na diba ban ga ha'un ba inda ya kamata ya zama bayan nano. Sai na ce, ah, ina dalili? To ni kuma ban damu ba. Sai na ce to bari in ƙyale. Sai na diba a cikin index inda aka sa kana so ka diba ga inda kalma take. Sai na ga cewa a'a, ai ya canza ne, ya kawo ha'un bayan wawun, alhali ko ha'un kamata yayi ya zama gaban wawun. To ƴan uwana musulmi, na baku wannan misali na muhimmancin ilimi da kuma littattafai. Yanzu ba shakka a cikin ma Afirka ban san ko nawa ke da wannan littafin ba, Mufradat fi Garibul Qur'an na Abi Qasim Hussein ibn Muhammad Ma'aruf bil Ragib Asfahani, ya mutu shekara 502. Ku diba ku ga yadda ilimi yake. To don Allah don Annabi, ku bar cewa akwai rashin fahimta ko gardama. Ba ku da ilimi, ba ku da littattafai. Mu muna da littattafai, muna karatu, kuma in mun ga kuskure za mu gaya muku, amma sai ku ce wai mutum wane ne shi. To kun gani kenan yadda kuke sa kanku cikin wahala da wulakanci da tsoro. To mu gyaru. Assalamu alaikum.